Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Pakistan da ke taka rawa a sasanta rikici tsakanin Iran da Amurka ta ce ana samun ci gaba a tattaunawar zaman lafiya. An fara samun raguwar farashin mai bayan samun rahotannin da ke cewa Amurka da Iran na dab da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi. Gwamnatin Najeriya ta amince da bada bashin sama da naira biliyan 11 ga malamai da ma'aikatan jami'o'in ƙasar. To koya ƙungiyar malaman ke kallon wannan mataki?
Maimakon mu je mu karɓi bashi, in abin da ake bamu a ya isa mu gudanar da rayuwar mu, to kaga ba sai mun je muna karɓar bashin da za mu shekara da shekaru ko kuma har iya rayuwa aikinmu a ba mu iya biyansa ba.
Har yau a Najeriya, rikicin da ya barke a ƙungiyar tuntuɓa ta ACF ya ɗauki wani sabon salo bayan da jami'an tsaro suka rufe hedikwatar ƙungiyar da ke Kaduna.
Lalle 'yan sanda sun kulle ofishinmu da ke 11A Sokoto Road a Kaduna. Babu sanarwa, haka kawai muka gansu sun fado sun fara wannan abin. Yau da safe suka shiga suka kori duk ma'aikatanmu, suka hana kowa wajen.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Prime Ministan Pakistan da ke taka rawa a sasanta rikici tsakanin Iran da Amurka ya ce ana samun ci gaba a tattaunawar zaman lafiya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Shehbaz Sharif ya yaba wa Donald Trump bisa dakatar da rakiyar jiragen ruwa na kasuwanci a mashigar Hormuz, matakin da ya fara aiki a ranar Litinin.
Earlier, Mr. Trump said he was suspending the
A cewar wakilin BBC, tun da farko Mr. Trump ya ce ya dakatar da shirin yi wa jiragen ruwan da suka makale rakiya domin baiwa tattaunawa damar gudana, wato ta gudana da Iran. Pakistan dai na taka rawa wajen musayar shawarwari tsakanin Tehran da Washington tsawon makonni. A wani ɓangare kuma, wani kamfanin jiragen ruwa na Faransa ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jiragensa ya fuskanci hari yayin wucewa ta mashigar a ranar Talata, lamarin da ya jikkata wasu ma'aikata tare da jawo lalacewar jirgin. Rahotanni daga Lebanon na cewa mutum shida sun mutu sakamakon sabbin jerin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a yankunan gabashi da kudancin ƙasar. Duk da cewa har yanzu ana ganin yarjejeniyar tsagaita wuta tana aiki, sojojin Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan wuraren da suka ce na ƙungiyar Hezbollah ne. Haka kuma an samu arangama tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a kudancin ƙasar. A halin da ake ciki kuma, Amurka na ƙoƙarin samar da yarjejeniya tsakanin gwamnatin Isra'ila da Lebanon, amma Hezbollah ta ƙi amincewa da wannan shiri. Farashin mai ya ragu yayin da kasuwannin hada-hadar hannayen jari na duniya suka tashi bayan rahotannin da ke cewa Amurka da Iran na dab da cimma yarjejeniya domin kawo ƙarshen yaƙin. Farashin ɗanyen mai nau'in Brent ya sauka ƙasa da dala 100 a kowace ganga. A ɓangare guda kuma, kamfanin jiragen sama sun soke tashin jirage kimanin 13,000 a duniya tun farkon watan nan sakamakon tashin farashin man jiragen sama. Masana sun ce wannan mataki ya shafi kusan kujeru miliyan 2 na fasinjoji.
The German carrier Lufthansa has already announced plans to
A cewar wakiliyar BBC, tuni kamfanin jirgin sama na Lufthansa da ke Jamus ya sanar da shirin sa na soke jigilar jirage 20,000 daga ƙarshen watan Oktoba. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta yi watsi da ƙoƙarin tsagaita wuta, inda ta ƙaddamar da hare-haren jirage mara matuki a birane da dama na ƙasar. Ukraine ta ce tsagaita wutar za ta fara aiki ne daga tsakar daren yau Laraba, amma Rasha bata taɓa cewa uffan ba kan wannan mataki. Hukumomi a yankunan sun ce wani hari da jirgin sama mara matuki na Rasha ya kai ya afka wata makarantar yara ƙanana a arewa maso gabashin Ukraine, inda ya kashe wata mata guda. Sun ce matar jami'ar tsaro ce kuma babu yara a makarantar a lokacin da lamarin ya auku. Mahukunta a Malaysia sun nuna a karon farko wani zanen fasaha da aka kwato daga wata badakalar rashawa mafi girma a ƙasar. Daga cikin zanen guda huɗu, ciki hadda na shahararrun masu fasaha Pablo Picasso da Joan Miro.
An dawo da su daga birnin New York a watan da ya gabata. An saye su ne da wani ɓangare na dala biliyan 4.5 da aka wawure daga asusun gwamnati ta hannun manyan jami'ai. A cewar wani jami'in gwamnatin ƙasar, wannan ita ce badakalar cin hanci da rashawa mafi girma da za ta zamo darasi ga masu tasowa a nan gaba. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Malaysia, Azam Baki, ya ce nan ba da jimawa ba za a miƙa wa gidan adana tarihi na ƙasar zanen, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin karɓo ƙarin wasu da aka yi awon gaba da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Firaministan Pakistan da ke taka rawa a sasanta rikici tsakanin Iran da Amurka ya ce ana samun ci gaba tattaunawar zaman lafiya. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Shahbaz Sharif ya yaba wa Donald Trump bisa dakatar da rakiyar jiragen ruwa na kasuwanci a mashigar Hormuz, matakin da ya fara aiki a ranar Litinin. Ga fassarar rahoton Ambrasan Ithirijan.
Rahotanni na nuni da cewar Washington na dab da amincewa da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da Iran. Duk da cewar babu tabbacin wannan hasashe a hukumance, amma jawabin Firaministan Pakistan a baya-bayan nan ya yi nuni da hakan. Tun da farko Mr. Trump ya ce zai dakatar da shirin rakiyar jiragen ruwa ko za a samu cimma matsaya da Iran. Pakistan ta ɗauki makonni tana musayar bukatu tsakanin Tehran da Washington. Kafar yaɗa labaran Amurka ta bayyana cewar Amurka na dakon martanin Tehran akan wasu muhimman batutuwa nan da sa'o'i 48. A baya an sa rai da samun nasara a yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu, amma kuma aka samu akasarin haka.
To a gaida Zulaiha Abubakar. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rikicin da ya barke a ƙungiyar tuntuɓa ta ACF ya ɗauki wani sabon salo bayan da jami'an 'yan sanda suka rufe hedikwata ƙungiyar da ke Kaduna. Wanda na zuwa ne yayin da wani ɓangare na ƙungiyar ya shirya gudanar da wani taron majalisar zartarwa ƙungiyar na ƙasa. Wannan dai takaddama ta kaure ne sakamakon zargin da kwamitin amintattu ya cewa kwamitin zartarwar ƙungiyar wa'adinsu ya ƙare da kuma zargin karkatar da wasu kuɗaɗe. Ga ƙarin bayanin da Zaharar Dillawan ya aiko mana.
Rikici da gwagwarmayar shugabanci sun kaure a ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF, lamarin da ya kai ga jami'an 'yan sanda suka yi dirar mikiya tare da garkame hedikwatar ƙungiyar da ke Kaduna, garin gwamna. Mambobin kwamitin zartaswa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Barista Mamman Mike Usman sun shirya gudanar da taron gaggawa a hedikwatar. Cikin wata sanarwa da ya fitar, ya zargi shugaban kwamitin amintattu Alhaji Bashir Dalhatu da yin katsalandan a harkokin da ba su shafe shi ba. Profesa Tukur Muhammad Baba shine kakakin ACF.
Lalle 'yan sanda sun kulle ofishinmu da ke 11A Sokoto Road a Kaduna. Babu sanarwa, haka kawai muka gansu sun fado sun fara wannan abin. Yau da safe suka shiga suka kori duk ma'aikatanmu, suka hana kowa wajen, suka ɗauki abin nan. Don haka yanzu muna nan a ofishin 'yan sanda sun ƙwace zance.
To kamar me zaka ce game da rigimar da ake zargin ita ta haifar da wannan rufe ofishi? Ana cewa akwai takaddama akan shugabanci da kwamitin zartarwa da kuma kwamitin amintattu.
To kamar yadda kace, kwamitin amintattu nasu dai ba da shawara ne, kwamitin zartawa kuma nasu zartarwa ne. To sai gashi shi shugaban kwamitin amintattun ya tashi yana yunkuri komi za a yi a wannan ƙungiya sai shi zai sa hannu, sai ya yadda shi ne a hannunsa. Kai hatta kuɗaɗen ƙungiya da ta samu ya ɗauka ya kai banki da shi yake so. To ya kawo dambarwa, ya ce shi a sakatari ya gama wa'adinsa, ba ya ba shi lokaci zuwa 15 ga wata da sauransu. Kwamitin National Executive Committee ta ce a'a, ba haka ake yi ba, zaɓen Secretary General aiki ne na kwamiti da za ta nada, ba ta naɗa ba kuma. To shine ya kawo wannan, sai ga mu muka ga 'yan sanda da sauransu.
To yanzu wani hali ake ciki, tunda a iya cewa abin kamar yarin caɓe, tunda har 'yan sanda sun shiga, kuna ja, wani ɓangare ma yana ja? Yanzu wani hali ake ciki?
Babu bangarance, kwamitin zartarwa na nan, muna aikin mu yanzu haka, mun gama shawara, mun gama meeting, za a fitar kuma da sanarwa nan da mintoci kaɗan.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, inda kakakin 'yan sandan Mansur Hassan ya shaida min cewa ba karɓe ofishin suka yi ba, illa dai sun girke jami'an tsaro ne don kada a samu rigima, saboda ɓangarori biyu dukkansu suna cewa za su shiga ofishin. Na tuntuɓi shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar ta ACF Alhaji Bashir Dalhatu game da wannan dambarwa da kuma zargin da ake yi masa, amma ya shaida min cewa a irin wannan yanayi ba zai iya yin wani ƙarin bayani ba.
Rahotanni na cewa rikicin na da nasaba da takaddama.